Bismillahir Rahmanir Rahim. Barkanmu da sake saduwa a shirinmu na musan sirrin Alƙur'ani, wanda yau in Allah ya da tambaya ne za mu amsa wanda aka turo mana in Allah ya yarda akan abin da ya shafi a wata mas'ala a cikin wasu ba'd al-ayat fil Qur'anil Karim. Tambayan da aka mana shine akan alfarqu baina as-samawat hakaza da wannan as-samawat. Akwai wajen da aka rubuta haka as-samawat bi wannan alif haka doguwa a cikin Alkur'ani a cikin Suratu Fussilat. Idan mutum akwai mushafi a wurinsa zai ɗauka ya duba. Akwai kuma wajen da aka rubuta su as-samawat da wannan ‘yan alif haka, wanda wannan yana nan a cikin Alkur'ani guda 189, amma wannan shi guda ɗaya ne rak a cikin Alkur'ani, duk sauran irin wa'incan ne. Tayyib, wannan la ishkal, as-samawat as-samawat dukkan su na Qur'ani iri ɗaya ne. Wannan ma as-samawat, amma nasa sai ya bambanta. Shi yasa la'alla wacce ta turo mana tambayan ko wanda ya turo mana tambayan hankalinsa ya kai ya ga wannan ya saba da wannan, saboda a fili wannan alif din yake. Kafin a zo kan wannan aya a cikin Suratu Fussilat, an yi magana qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada. Wannan ana magana akan tsantsar yanda Allah ya halicci ƙasa. An yi magana sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun. An yi magana yanda Allah ya halicci sama da hikimomin da Allah ya sa a ciki, da sammai da kasai da abin da Allah ya halitta a cikinsu. Sai Allah ya kira sama da kasa, faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karha. Allah ya ce sama ki yi ruwa, ki riƙe gajimare, ki riƙe taurare su zama ado. Ƙasa Allah ya ce ki riƙe ma'adanai, ki riƙe teku, ki tsirar da tsirrai, ki zama ado, ki zama shimfiɗa, ki zama matabbata wa ɗan adam. Faƙala laha walil ardi itiya taw'an aw karha. Da sammai da ƙasai qalata ataina ta'iin, suka ce a'a, ba ma muna ƙi ba ya Allah, bisa ga ma da'a mun zo. Sai Allah ya ƙara magana, faqadahunna saɓa samawatin fi yawmaini wa auha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama'a ad-dunya bimasabiha wa hifdha. To wannan duk ana magana yanda Allah ya halicci ƙasa da yanda ya tsara, da yanda Allah ya halicci sammai da yanda ya tsara su, kuma ya zo ya ƙara wannan. To shi yasa Ubangiji ta'ala da ya zo sai ya bambance wannan kai tsaye a kaɗinsa don hankali ya sake dawowa, kamar yadda hankali zai sake komawa wajen halittan sammai da yadda ya tsara su da umarnin da ya ba su. Wannan shi yasa suka zama suna da bambanci da wannan. Haka za qalahu al-ulama alaihim rahmatullah, wa kullu hadha min asraril qur'anil karim, wallahu ta'ala a'lam.